Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini. Alhamdulillahi, kamar yadda muka yi alkawarin cewa za mu shigo Saudiya kuma za mu ji daga bakin mutanen Saudiya domin ƙalubale da yake ta faruwa musamman da 'yan uwanmu, 'ya'yanmu da kuma ƙannenmu da har iyayenmu wanda suke wato gabatar da aiki a wannan ƙasa ta Saudiya. Yau cikin yarda Allah da ikonsa na samu wata ɗaya daga cikin mazauna garin Madina, kuma za ta gaya mana sunanta da kuma ita a matsayinta abubuwan da ta sani tsakaninta da Allah wanda ya shafi Hausawa wanda suke zuwa aiki ko kuma waɗanda suka tashi a nan suke zuwa aiki gidan Larabawa da ake ta magana a kai. Malama, assalamu alaikum.
Amin alaikum salam, malam.
To, masu kallo za su so su san sunanki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu, sunana Maryam Ahmad Ungogo. Ni mazauniya cikin birnin Madina ce, alhamdulillah.
To alhamdulillah, Malama Maryam, akwai ƙalubale da yake ta tasowa musamman a 'yan lokutan nan akan mazauna waɗanda suke Hausawa, waɗanda suke ƙasar Saudiya kuma suke gabatar da aikace-aikacensu. Akwai bidiyoyi da suke fitowa na ban tausayi da ban al'ajabi na wanda ake gabatarwa na kamar za mu iya kira wulaƙanta 'yan aikin da tozarta su. To da farko dai ke za mu so mu ji ke a wani fanni kike, kina ke ma cikin 'yan aiki ne koko kina cikin 'yan kasuwa ne koko kina cikin waɗanda kike ba da ke ma ki kai su aiki?
To alhamdulillah malam. A gaskiya ni dai mazauniyar Madina ce kuma na daɗe a Saudiya, alhamdulillah. A ɓangaren mata waɗanda suke zaune nan cikin Madina, akwai ɓangare uku. Akwai ɓangaren da za ka ga wannan ta ɗauko yarinya ne tun daga ƙasarsu ta kawo ta don ta dinga aiki, tana karɓar kuɗin har ta biya ta hakkinta. Akwai kuma ɓangaren wayanda su da kansu suka zo, ba wani ne ya kawo su ba, kuma gaskiya ba wai an takura musu ba ne. Yawwa, to su irin wa'annan ina da kaɗai da ke cikin wa'anda muke gawali ake cewa aikin. Yarinya tana gidanta ma baka san gidanta ba, baka san ta ba, wata ko lambar ta baka da, za ta nemi lambar ta ta dinga cewa ina neman lambar iyayen gawali ne domin ina so za a kai ni aiki.
Menene me ake nufi da iyayen gawali?
Yawwa, iyayen gawali haka ko da yarinya karama ce, in dai ta dan mallaki hankalin ta kai 17, 20 kuma tana jin Larabci, to za a dinga tambayar ta, wance da Allah ko kina da Laraba wanda suke son aiki ki kai mu. To mu kasancewar mu gaskiya muna jin Larabci kuma suna ɗaukan 'yan aiki a hannun mu, to muna ba da 'yan aiki. Shine ake cewa gawali. Su Laraba mu 'yan kasuwa ne, za su tambaye mu su ce da Allah ko kuna da 'yan aiki wanda za su mana shara da gyare-gyaren gida, ku ba mu. Mu kuma kasancewar mu akwai Hausawa mu wanda su kuma suna zaune a gidajensu, su suke son su ma a kai su aikin. To yarinya za ta yi waya, da Allah wance an ce min kina kai aiki, in kina da aiki da Allah ki taimaka ki kai ni. To za ka iya ce mata to ki saurara, idan Allah ya faɗo da aikin an yi magana za a kai ki. Yawwa.
To wato in na fahimce ki dai, akwai waɗanda su ake biya musu kuɗin jirgi daga ƙasarsu a kawo su nan. Idan an kawo su za a kai su gidan aiki, kuma sannan za su riƙa biyan wannan kuɗin jirgi da aka biya musu da biza da komai, sannan suna aiki sai sun gama biya.
Eh,
Akwai wannan ɓangaren. Sannan akwai ɓangare na biyu kamar yadda kika faɗa, waɗanda su suka zo ƙasar da kansu, su ne irin wanda ku suke ce muku da Allah idan kun samu akwai Larabawa wanda suke son aiki ta hannunku, saboda business ɗin da kuke yi da Larabawa ku samu musu. Ke kina wannan ɓangaren kenan in na fahimce ki?
Eh, gaskiya ne malami, ina wannan ɓangaren dan mu 'yan siye da siyarwa ne, muna wani abu fargina. Idan akwai baƙi 'yan uwanmu 'yan Najeriya muna zuwa mu sai kaya a hannunsu mu siyar. Idan kuma zaran babu to za mu sai kayan ne, muna bin gidajen Larabawa muna musu tallan kaya na kanti wanda za su siya, wanda wasunsu suna ƙauyuka ba za su iya fitowa su siya ba har sai mun siya mun kai musu. To ya kasance kamar Madina da ƙauyukanta da birninta, to gaskiya muna da jama'a wanda suka haura kamar 500 wanda za su iya tuhumar mu da Allah ko kuna da 'yan aiki ku taimaka mana, ba mu da hanyar samun su. To mu irin wannan ɓangaren namu, irin ɓangaren wacce ta zo da kanta ne kuma da kanta take neman aikin, saboda zaman gidan ya ishe, tana neman ɗan abin da za ta rufa wa kanta asiri. Yawa, to shine.
To kamar tunda Ke ga ɓangaren da kike na waɗanda su suke neman aikin da kansu, ba su kai su ake ba. Ko kina da labarin abubuwan da suke faruwa musamman ga waɗanda suke ɗauko su yara daga ƙasashen su ɗin su kawo su, su ɗora su akan aiki, sai kuma sun biya kuɗin jirgin, da kuma irin cin zarafi da ake tunani wasu gidajen Larabawa suke musu, da kuma tozarci da wasu abubuwa da ake sa a social media? Ko kina da labari akan irin wannan? Ko kuma kina da labari kun taɓa samun ƙalubale ta ɓangaren ku cikin waɗanda suka samu irin wannan matsala?
Eh, gaskiya ne malam, akan samu irin wannan, amma su mutane yanda abin ke tafiya daban, yanda kuma suke fassara abin daban. Yawanci a gaskiyar lamari zaka ga mutum ya cire kuɗinsa yana neman guminsa a Saudiyya, ya kawo wani ko ɗansa ko ɗan ɗan uwansa ko wani daga baransa. Su daga Najeriya su ce da Allah a taimaka a kawo su nan Saudiyya, za su iya aiki su biya. To problem ɗin da ake samu, suna tunanin mazauna Saudiyya an mana banzan shaida, kamar muna samun kuɗi a banza ne. To kuma abin akasin haka ne, muna samun kuɗi ne da wahalar mu. Kaga malam, ko da muna kasuwanci za mu shige da ficen mu siya mu siyar kafin mu samu kuɗaɗen da ake ganin mu da su. To idan kuma aka wayi gari aka ce wannan kawo ta aka yi ta yi aiki, to da an kai ta gidan Larabawan nan ta ga ta share gida, ta zo mofin, kafin ta gama wani aikin gai an ce mata ga wani, kan ta gama wani an ce mata ga wani. To sai ka samu matsala daga yarinyar da aka kawo, ta ce ita fa a lallai ba za ta yi wannan aikin ba, ita bata saba da wahala ba. To ni ina ganin gangancin da ake yi gu ɗaya ne, kafin a kawo yarinya ba ta sanin wani irin aiki za ta yi. Na biyu kuma
Yawwa, dama tambayar da zan miki kenan. In ce to shin su waɗanda suke kawo su aikin ba a yarjejeniya sharaɗi kamar da manzo Allah ya ce in za ka ba mutum aiki ka gaya mai ga aikin da zai kawai, haka nan kawai ake ɗaukar su a je a kai su gidan Larabawa ba bayani?
Gaskiya malam, ana gaya musu ba sa yadda. Abinda na sani ni, wanda na sani zan faɗa tsakanina da Allah. Yarinya kawai idan Allah ya sa kina Saudiya tana kawo miki yan bukatu, sai in kika ce to ke ma ko zaki zo ki ga yadda ake yi ki nemi kuɗi, eh, za ta yi ta murna ne ta zo Saudiya. Dan mu abin da muke cewa Makka maganin ɗan gata. Duk gatan mutum ba zai san bai da gata ba sai ya zo Saudiya. Don domin muna neman kuɗi da wahala, amma su suna ganin kuɗin kamar sharar su ake, in ba illa wani abu ya taso mutum a ga ya biya bukatun su haka lokaci ɗaya, to ana ganin kuɗin kamar a banza ake samu. To a nan ƙorafin da ake samu, yarinya bata san meye riyal ɗin Saudiya, in an canja shi nawa zai zo a Najeriya ba. Za a ce za a kata kamar Saudiya a jaka 2 misali. Jaka 2 nan kuɗin Saudiya yana kamawa kamar a ce miliyan 2 kuɗin Najeriya. To idan aka zo nan a wata ɗaya za ta iya shara, ta wanke wanke, ta yi mofin, ta komai na gyaran gida da wanki da guga, za a iya bata da kamar 150,000 haka.
A wata.
A wata. To su ko mutanen wanda basu fahimta ba sai ka ji suna cewa ai wannan 100,000 ma ta aikin banza ce, wannan 50,000 su ne kuɗin aikin. A'a, tsarin ba haka yake ba. Akwai gidan da za a kai yarinya, mai gidan ma matarsa ba za ta bari ya ga kalar yarinyar ba. Idan zai tafi sai ya gyaran murya, sannan yar aiki tana kicin za ta kulle kicin ya wuce. Idan ya dawo zai gyara murya ta rufe. Dan gaskiya duk duniya an san akwai inda ake tsoron Allah, akwai kuma inda ake samun akasinsa. To wannan dai shine kusan abin da muka sani a nan ɓangaren.
Na'am. To kamar tambayar da na miki shine, kamar ke da kike suke zuwa ta hannunki na cewa da Allah a sama musu inda za su yi aiki. Shin baki taɓa samun wani ƙalubale daga waɗanda kike turawa ba na irin cikin wannan cin zarafin ko rashin biyan haƙƙi ko wulaƙanta da tozartawa, tunda dai kina yi, baki taɓa samun wannan ba?
A gaskiya na samu da dama ma irin wannan. Saboda a gaskiya malam, abin da ke tafiya, akwai mutanen da suna son su ɗau 'yan aiki su musu aiki, kuma gaskiya ba sa son biyan su hakkin su. Kuma tsangwama da wariyar launin fata abin da baƙin mutum ya sani ne a duk ƙasar da yake idan ta jajaye ce. To kullum abin da suke faɗa wa'inda muke kaiwa da mu da muke kai su, Allah ya haɗa mu da yankin annabi masu tsoron Allah. To abin da ke tafiya yawanci in aka kai mace gidan haka masu nuna wariyar launin fata, to fa ko za ta yi aiki tsana da tsangwama fa ba fashi. Za kuma a ci a hana ta. Za a yi duk wani abu wanda ka sani mara daɗi game da rayuwar yarinya ko ma uwar mata ne, ko da ta haifi matan da take wa aiki, to za ka ga ta ci ta hana ta, kuma tana kyaranta tana tsangwama ta, amma akan tana neman hakinta za ka wata ce ai ba zan fito ba sai na ci watan nan an bani kuɗi na. To in marasa tsoron Allah ne, kin jura wahala da kunci da ɓacin rai, kuma watan yayi su hana ki. Kuma gaskiya ba mu da fawa wajen ƙwato musu haƙƙi ko da ko mu muka kai su aiki. Yawa inda muke da fawa a hanyar masalaha.
Idan yarinya ta an kai ta aiki, kina zaune gidan aiki, eh, kina son ki to, eh, zaki faɗa wacce ta kai ki, to ni fa ina son in fito. To za ta gwada miki dabaru, ta ce miki to ki kwantar da hankalinki, in zaki fito za a zo a ɗauke ki cikin ruwan sanyi. Su mutan gidan ma ba tare da sun sani ba. Eh, in ba za su ba ki hakkin ki ba, za a ɗauko ki ne daga gidan aikin a dawo da ki.
Na gane.
Yawwa, saboda abin da yasa ba mu da power a gurin su, an ce kowa ka gani a gidansa sarki ne.
Sarki ne.
Yawwa, to ba za mu tada su a ƙasar su mu nuna wani firita ko wani rashin mutunci ko wani abu kuma mu kwashe lafiya ba. Dan ta kai har suna kai mutum hukuma su ce a mai da shi ƙasarsa idan yayi ba daidai ba.
To wato a taƙaice shi wannan aiki da dai ake yi a Saudiya, za mu iya cewa da wanda suke ɗauko 'ya'yan daga Najeriya ko wata ƙasa su kawo su nan, tunda ba Najeriya kaɗai ba ne, akwai 'yan Kamaru, akwai 'yan Ghana, akwai 'yan Chadi da kuma ko kuma inda muka fi sani Najeriya. Wanda suke ɗauko su, ba wani tsari ne dama da aka yi a gwamnatance wanda gwamnatin Najeriya ta san da tsarin, tunda kowace ƙasa akwai jakadanci, ofishin jakadanci. Ba ana yin abin za mu iya kiran shi illegally ne haka nan ba tare da sanin gwamnatin Najeriya ba da kuma gwamnatin Saudiya?
Gaskiya malam, a wannan ɓangaren gwamnatin Saudiya ta sa hannu a kawo 'yan Najeriya, kuma gwamnatin Najeriya ta sa hannu akan za ta ba Saudiya 'yan aiki. Har akwai ƙawance na aminta juna tsakanin Najeriya da Saudiya. To amma gaskiya mu 'yan Najeriya idan muka zo, zaka ga mutum an ɗauko shi da zumma zai yi aiki na shekara 2 za a biya shi, to idan ya zo fa ba zai aiki na wata 3 ba, zai gudu da wannan kuɗaɗe da aka biya shi.
Ok, na fahimce ki, akwai wancan tsarin.
Eh, akwai wannan tsarin, amma 'yan Na ƙasa da ƙasa.
Na ƙasa da ƙasa. Amma idan aka ɗauko 'yan Najeriya aka kawo su akan wannan tsarin sai su gudu.
Eh, gaskiya suna guduwa ne, amma kaga duk sauran ƙasashen kamar ana Habasha haka zuwa su ta Chad ɗin da kamar wannan gari da ake ce mai Uganda. To suna da tsoro yawan sassan ƙasashe. Amma wallahi malam, duk inda ka zuba da ɗan Najeriya bai da tsoro, bai da fargaba akan ya gudu da kuɗin wanda ya ɗauko shi mai shekara 2 na, yawanci ba a cikawa. To wata idan ta fito kuma za ka ga ta nemi aikin kanta kuma tana shan wahalhalu akan aikin da za ta yi na kanta, saboda akwai hakkin wani a kanta.
Na kanta.
To wannan ya fi ba da matsala. Za ka ga mace an yi bidiyon ta an ce wannan larabanta sun yada ita ko sun dake ta ko sun ci mata zarafi. To ka bibiya shi dama duniya ai haka take tafiya. Abinda mutum ya wani ba sai ya mutu ake fitar da hakkin wani a kansa ba. To yana raye ma akan iya fitar da hakkinsa, dan zaka iya shiga kunci yayin da ka ci hakkin wani. Da Allah ya ce bai yafa hakkin wani akan wani sai in shi ne ya yafe ma da kansa. To wannan dai shine abin da na sani.
To Malama Maryam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma irin wannan bayanan su muke so dama mutane su riƙa ganewa, ta yadda ana ta faɗin maganganu da sauransu akan su wanda suke aiki a Najeriya, a Saudiya, yanayin yadda ake turo bidiyoyinsu an yadda su ko an jefe su ko an wurgar da su da sauransu. So wannan bayanan zai ƙara wayar mu da mutane kai ta yadda za su ƙara gane cewa ga yadda al'amarin yake. Kuma insha Allahu rabbi, tun da dai ina nan Saudiya ban tafi ba, idan aka ƙara samun wani labari ko wani abin ya ƙara bujurwa, za mu zo mu neme ki Malama Maryam don ki ƙara wayan mu da mutane kai. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma kasuwancin da ake yi Allah ya sa albarka a cikin shi.
Ok, to malam, ni ma na gode, Allah ya saka da alkhairi. To bisalam masu sauraron mu, da fatan za mu huta lafiya.